Akwai kuma at-tafsirul ijmali, shi ma wannan salo ne, uslubi ne daga cikin asalib na tafsiri. Shi kuma ya yake? Shi kuma sai suka ce wa huwa al-uslub alladhi ya'madu fihi al-mufassir ila al-ayat al-qur'aniyya hasab tartib al-mushaf, fayubayyinu ma'ani al-jumal fiha mutatabbi'an ma tarmi ilayhi al-jumal min ahdaf, wa yasughu dhalika bi'ibaratin min alfazihi liyashula fahmuha wa tattadihu maqasiduha. To yadda shi kuma wannan yake shine, suka ce shine uslubin da mai tafsiri zai tafi zuwa kan ayoyi na Alqur'ani yadda suke a cikin Alqur'anin na Alqur'ani gaba ɗaya, sai ya fito da ma'anonin wa'annan ayoyin. Idan ya fito da ma'anonin wa'annan ayoyin tare da kuma bayyana ma mutane abubuwan da wa'annan ayoyin suke kiran mutane zuwa gare su, amma ya amfani da wasu lafuza nashi na kansa don ya sauƙaƙe ma mutane fahimtar abin. Kun fahimci abin da ake nufi? Ba wai sai ya yi irin wancan wanda mai tahlili ya yi bai dinga pieces ɗinsu, ya dinga fito da hukunce-hukuncin su sarfu, suna hawo, su ƙira'at. Kun fahimci abin da ake nufi? A'a, zai zo haka, zai to da su kamar yadda suke a Qur'ani, haka shi ma zai to da su. Sannan kuma zai ƙoƙarin ya fito da ma'anonin nasu, amma da lafaza waɗanda suke daga gurin shi. Shi zai dinga fito da wasu lafazan dan mutane ya sauƙaƙe musu fahimtar, ba tare da ya bi irin salon da mai a tahlili ya bi ba. Kun fahimci abin da ake nufi? Mai tahlili shine aikin shi yake da yawa. An fahimta kuwa? To irin wannan salon shi ake kira at-tafsirul ijmali. Duk wanda ga yana irin wannan shine yake yin mene? At-tafsirul ijmali. Zai zo da ayar ya fassara, sai sannan kuma idan ya a gurin fassara sai ya dinga fito muku da wasu ma'anoni wanda suke ibarat nashi ne, shi ya fito da su dan mene? Ya sauƙaƙe muku fahimtar ayoyin, ba tare da ya matsa gurin kawo muku maganganun malamai da kuma hukunce-hukuncen sarfa da suwaye ba. An fahimci abin da ake nufi? Wannan shi ake kira a tafsir al-ijmali. Akwai kuma a tafsir al-muqaran. Kamar yadda muke da fiqhul muqaran ko, to akwai tafsirul muqaran. An ce fiqhul muqaran shine ka haɗo maganganun Malikiya da Shafi'iyya da Hambaliya da na Zahiriya, duk ka haɗa su. An fahimci abin da nake nufi? Duk da cewa Zahiriya ba ta daga cikin mazahib ɗin da suke mu'tamada. An fahimta kuwa? Ba ta daga cikin mazahib ɗin da suke mu'tamada. Idan ka tattara, sannan sai ka fitar da magana guda ɗaya, kai dirasa akan maganganun, sai ka fitar da rajih. To shine ake wannan shi ake kira muqaran, shine comparative muqaran. To akwai at-tafsir al-muqaran. At-tafsir al-muqaran shine ya tattaro maganganun. Idan ya tattaro maganganu, zai ɗauko ayoyi na Alƙur'ani, sai ya tattaro dukkan abubuwan da suke magana akan wannan maudu'in na nassoshi da suke goyon bayan wannan topic ɗin da yake so ya magana akan shi, da maganganun sahabbai in akwai, maganganun malaman tafsiri in akwai, wasu littattafan ma na daban, har irin littattafan da aka sauka ma before Alqur'ani. Idan maganan da yake so ya magana akan ta ko topic ɗin da yake so ya tattauna akai, wa an littattafan sun tattauna, to duk gaba ɗaya zai tattaro su sai ya aje dan ya mene? Sai ya fitar da magana guda ɗaya. Wannan shi ake kira at-tafsir al-muqaran. Zai ɗauko waccan ayoyin da hadisai da littattafan da aka yi magana akai da kuma maganganun malamai, duka zai tattaro su guri ɗaya, sai ya muƙarana, shine ya comparative, kun gane? Ya combining wancan da wannan, sannan sai ya fitar da magana guda ɗaya. To irin wannan shi ake kira at-tafsiru maza? Al-muqaran. To daga nan kuma akwai tafsirul mawdu'i, shine na huɗu, shine uslubi na ƙarshe na huɗu daga cikin asalibut tafsir. Akwai at-tafsir al-mawdu'i, wa huwa uslubun la yufassiru fihi sahibuhu al-ayat al-qur'aniyya hasab tartib al-mushaf, bal yajma'u al-ayati allati tatahaddathu an qadiyatin aw mawdu'in wahid fayufassiruha. Shi kuma at-tafsir al-mawdu'i shine yana ɗaya daga cikin asalib na tafsiri wanda zai yi amfani da irin wannan uslubin ba zai ɗauko Ƙur'ani ya ce zai fassara maka gaba ɗaya ba, la, zai ɗauko topic ne guda ɗaya, sai ya tattaro ayoyin da suke magana akan wannan topic ɗin kawai, sai ya fassara su, sai ya wuce, amma ba tare da ya je ya koma kamar yadda ake aje a jero Bakara, Al-Imran, Nisa'i. Shi ba haka yake ba.
Kawai zai ɗauko maudu'i ne guda ɗaya, sai ya samu ayoyin da suke magana akan wannan maudu'in, kawai sai ya fassara su, shikenan. Wannan irin wannan shi ake kira mene? A tafsirul mawdu'i. A tafsirul mawdu'i kuma yana daga cikin asalibu tafsir. To kasancewar akwai abubuwa da yawa da suke faruwa a wannan zamanin namu da muke ciki, na lalacewar zamantakewa, na raunin imani da mutane suke da shi, da kuma nisa da ilimin addini da mutane suke yi da shi, suka samu kansu a ciki, domin yanzu an yi nisa da ilimin addini, gaskiya an yi nisa, da kuma matsaloli na zamantakewa, na shugabanci, na rayuwa, na kasuwanci, na auratayya, na matsaloli da yawa duk muna nan da su. To kuma duk wa'annan irin wa'annan matsalolin Alkur'ani ya tattauna su. Ganin haka sai nake ganin cewa ya kamata mu ɗauki irin wannan salon ne kawai, mu ɗauki tafsirin maudu'i, akan shi za mu dinga tafiya. Da haka mu ba wai za mu ɗauko Bakara ba ne mu ce za mu yi ta karantawa har zuwa Nasi. La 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 la, mu ba irin wannan za mu yi ba. Mu za mu ɗauki maudu'i, tafsirul maudu'i, sai mu dinga ɗauko matsaloli ƙananu ƙananu da manya-manya, muna ɗauko ayoyin da suke magana akai, sai mu tattauna a kansu. An fahimta kuwa? To yau topic ɗin da na so mu tattauna a kan shi shine magana akan rowa. Rowa, rowa bala'i ce. Mutane suna ganin rowa, rowa bala'i ce. Rowa ita take haifar da poverty, talauci a cikin society. Rowa, za ka iya samun mutum yana tara billions, amma makocin shi yana cikin yunwa, bai da abincin da zai ci. Wannan makocin nashi kullum zai ji ƙanshi yana tashi daga gidan wannan mai kuɗin. Zai tashi da safe, zai ga 'ya'yan wannan mawadacin an zuba su a mota an kai su makaranta, shi kuma yaran shi suna gida, bai da school fees da zai biya. Idan shi Allah ya sa ya iya riƙe wannan talaucin, yaran ɗin suka taso, su za su iya riƙe wannan talaucin? Ba za su iya ba. To daga nan ne ake samun kidnapping. Daga nan ne wasu za su ce, to ai a kidnapping ɗansa, na san inda yake. To daga nan duk muka samu wa'annan matsalolin na kidnapping, na rashin yadda da juna. To Ƙur'ani ya ba mu misali, ya ba mu tarihin wasu waɗanda suke da irin wannan halin na rowa, ga kuma yadda halinsu ya kasance. A ina? Mu koma cikin Suratul Qalam. Kowa ya buɗe Suratul Qalam. Dama na ce muku workshop za mu ko ba wai kawai tafsiri ne in ta surutu in ta magana ko kuma kun zuba min ido zugun ba haka. A'a, workshop, kowa zai yi aiki. Ku buɗe Suratul Qalam. Idan kuka buɗe Suratul Qalam, sai ku buɗe inna balawnahum kama balawna ashabal jannati, inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Wa'annan ashabul janna ba wai 'yan aljanna ake nufi ba, a'a. Ashabul janna wasu 'ya'yan wani mai kuɗi ne, wani attajiri ne yake da 'ya'ya. Shi baban nasu ya kasance mutum mai kyauta. Idan kayan noma, yana da gonaki, idan ya noma ba amfanin gonan nan yana fitowa da shi, sai a raba, a fitar da zakka, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Mutum ne jawad, yana da kyauta. Sai Allah ya mai rasuwa. Da ya rasu, sai wannan 'ya'yan nashi suka ce, kai, gaskiya babanmu ya shi fa yana da yawan kyauta, gaskiya babanmu duk kuɗaɗen shi mutane yake ba mu, yanzu kuma ya riga ya mutu ya ban mu, ga muna da yawa, dan gaskiya mu ba za mu iya wannan abin da yake ba. To shine sai Allah ya ɗauko mana tarihin su ya kawo mana a cikin Alƙur'ani. Sai ya ce inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Haƙiƙa lalle mun jarabci mutanen Makka kamar yadda muka jarabci ashabul janna, ma'abota gonan nan. Aljanna ita ce gona, an gane kuwa? Ko aljanna ma da za a je a lahira in Allah da muna ciki, ba wai unguwa, a'a, gona ce ita ma, gadin ne ƙato da kuma gine-gine a ciki naka.
Talakan cikinta shine wanda yake da duniya kamar guda 10, shine talakan cikin aljanna, wanda bai da ko sisi kenan, fuqara. To irinsu su ne suke da irin aljanna duniya guda 10. Sai ce mun jarabce mutanen Makka kamar yadda muka jarabci ashabul janna. Ashabul janna su ne 'ya'yan wannan mawadacin da ya rasu. Id aqsamu, a lokacin da suka rantse, la yasrimunnaha musbihin, za su je su yi harvesting wannan gonar da sassafe. Mun gane manufarsu kuwa? Za su fita da sassafe kafin kowa ya tashi daga bacci, za su je su girbe kayan gonan, su je su kwashe su su aje, saboda daman sun yi complaint din cewa babansu yana yawan kyauta, tunda ya mutu su kuma ya basu da yawa, gaskiya ba su iya wannan kyautar ba. Da haka yanzu amfanin gona nasu ne, babu maganar zakka a ciki. Wala yastasnun, ba tare da sun ce insha Allah ba, ba exception. Kawai suka ce su za su je su sassafe, za su je su nomi, za su je su yi harvesting kayan su tafi. Wala yastasnun. Me ya faru? Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Suna bacci da daddare kafin safiyar ta yi, shi kuma Allah sai aikinsa, sai ya tura musu da afa samawiya. Afa samawiya aka ce wuta ce ta shiga cikin gonan, Allah ya tura musu wuta, kamar yadda an taɓa yi ma wasu su mako a mutanen Balkisu Saba'i. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa'aradu fa arsalna alaihim sayla al'arimi wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn dhawatay ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil, dhalika jazainahum bima kafaru. Ko an taɓa yi ma wasu su kuma mutanen Saba'i su ruwa aka tura musu, aka ce ya halaka garin. Sannan mutane ne su ma waɗanda suke cikin ni'ima ragadan hani'an, aka ce saboda albarkar da Allah ya yi magarin. Gashi na farko dai Allah ya ce baldatun tayyiba, gari ne mai kyau. Kakun Allah ya ce fa gari mai kyau ne, mai kyau ne fa. Wa rabbun ghafur. Su ma suka kafirce ma Allah, a ƙarshe sai Allah ya tura musu da sailal arimi, ya babbake wannan, ya lalata musu duk gonakin nan da suke da shi gaba ɗaya. Sai aka bar musu magarya kawai tak. Ita kuma magaryan ma garin da suke, daga inda za a je magaryar zuwa inda suke akwai tafiya. Wata rana sun fito suka ce za su tafi, za su je su ɗebo wannan magaryar. Ita ce furutun kai da aka ba musu. Suka tashi za su je, sun tashi da safe suna ta tafiya, suna ta tafiya, suna ta tafiya har yamma ta yi. Da yamma ta yi suka ce bari su kwanta su huta, gobe da safe za su ci gaba. Suna tashi kawai sai suka ga an dawo da su baya farkon tafiyar su. Suka ce za su tafi, suka ci gaba da tafiya, suka ci gaba da tafiya. Yamma ta yi suka ce bari su huta, suka ƙara hutawa. Suna tashi sai ga an dawo da su cikin garin su. Sai suka ce faqalu rabbana ba'id baina asfarina. Suka ce da suka ƙara tashi washe gari, suka yi tafiya, suka yi tafiya, suka yi tafiya, suka gaji. Da yamma sai suka ce bari su ƙara kwana. Da suka tashi sai suka gansu sun dawo tsakiyar garin su, an dawo da su tsakiyar garin su. Sai suka ce rabbana ba'id baina asfarina, ya Allah ka ƙara nisan gonan ma sai mun je. Maimakon su ce mun tuba, sai suka ce sai mun je, ka ƙara nisan gonan. Faja'alnahum ahaditha wa mazzaqnahum kulla mumazzaqin. Sai muka mai da su kayan tarihi, muka yi mutsu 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 da su gaba ɗayan su. Wannan yan garin Saba'i kenan. To su kuma ashabul janna ya aka da su? Iz aqsamu la yasrimunnaha musbihin fatanadaw musbihin ko a fatafa alaihim ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Sai wa akla ya tura musu afa samawiyya, aka ce wuta ce ta je ta babbaka wannan gonar tasu suna bacci. Fa asbahat kasarin, sai wannan gona ta wayi gari kaman karmami. Ina za ka je ka samu karmami? Ina irin kara ko ice da aka kona shi, ya za ka gan shi ya yi baki wulif ko? To sai gonar tasu gaba ɗaya ta koma haka.
Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika hum na'imun fa asbahat kasarim fatanadaw musbihin. Da safiya ta yi, su ba san Allah ya ƙona gonan ba. Su suna nan, gobe da safe za a je a tattara kayan gona a ɓoye, babu zakka wannan shekarar. Da safiya ta yi, sai suka dinga, "Kai wane, fito!" Aka je wannan aje a kira shi, wannan aje a kira shi, a ɓaɓɓoye. A ne ku duwa ala harfikum in kuntum sarimin. A fito mu sauri mu je mu harvesting, in dai ku da mun kun yi shirin cewa za a je za mu je mu girbi, ku fito mu tafi.